Littafin Karagar Mulki. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda mai karatu ke faɗin: sa'ad da boka David Usara ya ji wannan tambaya, sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dubi hadimin da ya masa wannan tambaya ya ce, ba wani abu bane ya sa ni wannan dariya face ganin na mallaki adadin dukiyar da naɗe ina mafarkin mallakar ta, amma ban samu ba sai yau, duk da cewa na fi kowa ƙarfin sihirin tsafi a wannan nahiyar. Dangane da dariyar da kaga ina yi kuwa, ina farin ciki ne akan zan mutu na bar wani abu guda ɗaya wanda zai gagari gaba ɗayan sarakunan da za a ƙasar Hindu. Har ƙasa ta naɗe, babu wani sarki ko wani mahaluki da ya isa ya amfani da dukiyar da ke cikin ƙarƙashin kogin Bahar Lihiram. Duk baƙin cikin hakan zai riƙa zama sanadin ajalin waɗannan sarakuna. Ku sani cewa a cikin binciken da ne a duk faɗin duniya, babu inda ya fi ƙasar Hindu yawan dukiya kamar su zinari, lu'u-lu'u, jauhari. Kusan kaso 70 na wannan dukiya tana cikin ƙarƙashin kogin Bahar Lihiram. Ni ma babu yadda ban yi ba akan na ɗebo wannan dukiya, amma abu ya gagara. Har dakarun aljanu na tura zuwa kogin, amma sun kasa ɗauko ko da dinari guda ɗaya, saboda ƙarfin sihirin aljanun da ke rayuwa a cikin kogin na Bahar Lihiram. Tun da dai har ba za mu iya ɗebo wannan dukiya ba, shi kenan za mu yi asirin da babu wanda ya isa ya more ta har abada. Boka Debil Saira ya ci gaba da cewa, ku koma ku gaya wa sarki Karir cewa ni da shi duk kukanmu ɗaya, amma ya sani cewa ba za mu mutu da baƙin ciki ba mu kaɗai. Duk sarakunan da za a ƙasar Hindu sai sun mutu da baƙin cikin rashin amfanar dukiyar cikin kogin Bahar Lihiram. Ku tashi ku yi tafiyar ku, kafin ku isa gida ma na gama wannan aiki. Ai kuwa daga wannan rana dukiyar da ke cikin kogin Bahar Lihiram ta gagari kowa a ƙasar Hindu, walau 'yan gari ko baƙi. Maraɓar wannan dukiya ya zama haramun ga duk wata halitta mai rai. Kafin waɗannan hadimai su bar wajen boka David Usara, sai da ɗayansu ya dube shi ya ce, ya kai sarkin bokayen duniya, yanzu kana nufin ka ce babu yadda za a sarkin mai sami damar amfani dukiyar cikin kogin Bahar Lihiram har abada? Sa'ad da boka David Usara ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya ya ce, ku ga sarkin ku cewa idan har yana so ya amfana da wannan dukiya ta cikin kogin Bahar Lihiram, to sai dai ya aure da yarsa ga sarkin ƙasar Hindu. Duk ranar da ta sami haihuwa da sarkin, to a ɗauki jinin haihuwarta ko da ɗigo ɗaya ne a saka a cikin cibiyar ruwan da ta haɗi da kogin Bahar Hiram, ya zama mallakinsa. Lokacin da Jalila ta cika shekara 3 da auren sarkin ƙasar Hindu, ta ga bata sami juna biyu ba, sai hankalinta ya dugunzuma ainihin, ta kamu da tsananin baƙin ciki. Bisa wannan dalili ne ta sa likita ya binciki lafiyar da ta sarki, inda ya tabbatar mata da cewa ita lafiyar ta ƙalau, amma shi sarki ya daina haihuwa. Ko da jin wannan batu, sai gimbiya Jalila ta sulale ƙasa sumammiya. Ba komai ne ya sa Jalila ta suma ba face tsananin baƙin ciki game da nadamar yin aurenta, saboda kafin a yi auren sai ta yi rantsuwa da girman abin bautarsu, ta ɗaukar wa mahaifinta alkawari cewa lallai sai ta cika masa burinsa, ta share masa hawaye. Daga wannan rana Jalila ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta kawar da gaba ɗayan 'ya'yan sarki da dukkanin matansa na aure, domin ya kasance ita ce kaɗai a raye, kuma ita kaɗai ce za ta haye kan karagar mulkin ƙasar. A bisa wannan niyya ne ta yi ta haɗa munafunci da rigima kala-kala a tsakanin 'ya'yan sarkin, har ta haddasa mummunar gaba a tsakaninsu. Kafin a zo wannan gasar hawa karagar mulkin ƙasar, akwai wani mummunan abu da ya faru tsakanin Yarima Yunus, wanda shine babban ɗan sarki, na da wata budurwa mai suna Umaira, wadda yake tsananin ƙaunarta, kuma tun suna yara suke soyayya. Ita dai Umaira ta kasance ya ga wani bawan sarki mai kula da gidan gona. Sai aka wayi gari an kashe Umaira a cikin harabar gidan gonar. Lokacin da aka tsananta bincike domin a gano wanda ya kashe Umaira, sai aka ga wani abin hannu na zinari na Imran a cikin aljihun Umaira. Imran, wanda shi ne na biyu a cikin 'ya'yan sarki, wato shi ne ke bin Yarima Yunus. Shi dai abin hannun na Yarima Imran duk duniya shi kaɗai yake da irinsa, duk da cewar sauran 'ya'yan sarki suna da shi, amma ya bambanta da wani, saboda kowane abin hannu an yi shi ne da kalar ƙarfe daban-daban. Abin hannun Yarima Imran an yi shi ne da zinari, na Yarima Yunus kuma an yi shi ne da lu'ulu, na sauran kuma an yi su ne da jauhari da zubar daji, farin yaƙut, tagulla da sauransu.
Sarki marigayi, wato mahaifin su Yarima Kanzal, shine ya raba musu waɗannan ababen hannu guda tara, kuma ya yi amfani da girma ne wajen raba ababen hannun, ma'ana yawan shekarunka shine darajar abin hannun da za a baka. Abin hannun da aka ba Yarima Kanzal shine mafi ƙasƙantar daraja, wato dutsen safaya shuɗi, amma kuma akwai wani babban sirri a cikin wannan abin hannun wanda aka ba Yarima Kanzal, kuma shi kansa bai san da sirrin ba. Babu wanda ya san sirrin da ke cikin wannan abin hannun na Yarima Kanzal face mahaifinsa sarki marigayi. Bayan sarki marigayi ya raba su Yarima Yunus waɗannan abubuwan hannu, sai da ya kira Yarima Kanzal a sirrance, dube shi cikin wani irin yanayi na tausaya kamar zai zubar da hawa, ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa a cikin kukutura kai ne kaɗai ɗan da na san cewa yana ƙauna ta bil haƙi, kuma kai ne kaɗai za ka iya sallama rayuwarka don karatawa, amma gaba ɗaya 'yan uwanka sun ƙagu na mutu su gaji karagata. Bayan da ƙarfin da zan iya ɗora ka akan karagar mulkin nan, walau a yanzu ko bayan mutuwa ta, tun da dole sai an bi ka'ida da gasar hawa karagar mulki. Gaba ɗaya waɗannan yan uwa naka taka sun fi ka damar hawa kan wannan karaga. To amma idan ka kiyaye wasu abubuwa da zan gaya maka yanzu, sai ka zo ka zama kai ne da karagar mulki. Abu na farko shine ka kula da abin hannunka wanda na raba muku ku tara, duk wuya duk rintsi, komai dare komai rana, kasance kana tare da shi. Kada ka kuskura ka bari ya subuce daga hannunka ko ya nisanta da kai. Abu na biyu, ka zamo mai juriya da kuma haƙuri sa duk irin yanayin da ka tsinci kanka a cikinsa. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, ka zamo mai faɗin gaskiya duk a bisa duk abin da za ka faɗa. Idan ka yi alƙawarin lallai ka cika shi. Idan aka baka amana, kada ka ci. Ya kai ɗana, in ka kiyaye waɗannan abubuwa da lissafin maka, babu irin haɗarin da zaka shiga baka fita ba, kuma duk abin da ka sa gabanka sai ka yi nasara." Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai hawaye zubo mai Yarima Kanzal, ya rungume shi yana mai fashewa da kuka rai zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma ya jiya jikinsa daga cikin nasa, suka fuskanci juna, dube shi ya ce, "Ya kai abba na, ka yi sani cewa yadda na shaƙu da kai kuma nake tsananin ƙaunar ka, ko mahaifiyata ba na ƙaunar ta haka. Idan har mutuwa za ka yi ka bar ni a cikin wannan duniya, to zan so a ce mu mutu tare." Ko da jin haka sai sarki ya yi sauri ya rufe bakin Yarima Kanzal don hannunsa, kuma ya dubi shi cikin mamaci ya ce, "Ya kai ɗana, ina so ka rayu domin ka zama sarki, saboda kana da kishin ƙasar nan da al'ummar mu. Cikin ‘'ya'yana duka kai kaɗai kake da irin wannan kishi wanda nake da shi. Kai ne kaɗai zuciyarka take da adalci irin na. Tabbas in dai ba kai ne ka zamo sarki ba, komai na ƙasar nan sai ya dagule. Ƙarshe sai ma ana ji ana ganin wata ƙasar za ta zo ta mamaye mu. Ina son kai mana alƙawari guda bisa cewa idan har ka zamo sarki za ka cika mani su. Ɗaya daga cikin alƙawarin da za ka iya yin sa tun gabanin ka zamo sarki, alƙawarin na farko shine ka ce da ni daga yau rashi ko baƙin ciki ko azaba ba su sake saka ka zubar da hawayenka ba. Ka sani cewa rashin zubar da hawaye alama ce ta sarkin da zai iya hawa karagar mulki a cikin kowane irin ƙangi. Sarkin da baya zubar da hawaye dole ne maƙiyansa masoyansa su yi shakkarsa, domin ya cika namijin duniya, ko za a sami galaba kansa sai dubu ta taru. Alkawari na biyu shine da nake so ka ɗauka mini shine idan ka zamo sarki za ka ci gaba da tsaron kogin Bahar Lihiram. ‘'Ya'yanka da jikokinka ma za su gaji tsaron kogin kamar yadda nake yi yanzu. Ku sani cewa ba wai dakarun da muke zubawa a bakin gaɓar kogin su ne suke iya tsare shi ba. Akwai wani babban sirri na tsaron kogin Bahar Hiram wanda ba zan iya gaya maka shi ba, amma nan gaba bayan ka zama sarki za ka san shi, kuma kai ma ba za ka iya gaya wa ɗanka da ya gaji karagar mulki a hannunka ba, sai dai ya sani a karan kansa. Shin za ka iya ɗaukar mini waɗannan alƙawuran guda biyu? Sa'ad da Yarima Kanzal ya ji wannan tambaya, sai ya ajiyar zuciya da ya ji kuma karaya da ƙwarin gwiwa, ya dubi sarki ya ce, "Lallai na ɗaukar maka wannan alkawari, zan cika waɗannan muradi guda biyu kamar yadda ka umarce ni, ya kai amfana." Ko da jin haka sai fuskar sarki ta fara da murmushi, kuma ya cika da ɗimbin farin ciki. Ya janyo Yarima Kanzal ya rungume shi akan ginin, sannan ya ce, "Ai tun yanzu ma ka nuna mini cewa lallai za ka iya cika wannan alkawari guda biyu." Ko da jin haka sai Yarima Kanzal ya dubi sarki Cikin mamaki ya ce, "Menene dalilin da ya sa ka ce zan iya cika waɗannan alƙawura?" Sarki ya ce, "Gashi tun yanzu ka daina zubar da hawaye. Ban taɓa zaton cewa maganar nan ta ƙarshe da ka yi za ta fito daga bakinka ba tare da ka zubar da hawaye a idanuwanka ba." Waɗannan shine abin da ya faru a shekarun da suka gabata a birnin Hindu. To, ku kasance da Hausa Official domin samun ingantattun labaran duniya, labaran wasanni, labaran Hausa da kuma sauransu. Mun gode.